Zai biyo bayansa da waɗansu ta'alikat waɗanda suke za su haɗa tsakanin waɗannan kwalakwalan su ƙara kimtsa su insha Allah. Bayan sun kimtsa. A yanzu za mu saurari shi Dr. Muhammad Khamis Abu Haidar. Bismillah.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci da muka haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka, Jami'ur Rahma, masallacin babban shehin malami ainihin wato Abu Aisha a Sheikh Ad-Doktor Ibrahim Disina, wanda muka zo wannan gari tare da rakiyar 'yan uwa domin gabatar da ayyuka na alkhairi. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo ya sadar da mu da dukkanin alkhairan da ke wannan gari mai tarin albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya kauda mu daga dukkanin wani sharri da za mu ji ko kuma wanda za mu iya ganinsa. Allah Maɗaukakin sarki shine abun nufi a koda yaushe. Abu na biyu, ina miƙa ta'aziyya ko in ce ina ƙara miƙa ta'aziyya ga kaina ga ɗaukacin 'yan uwa musamman waɗanda suke wannan jiha ta Bauchi, ta'aziyar babban shehin malaminmu a Sheikh Dr. Abdulaziz Idris Abdulaziz rahimahullahu ta'ala. Wannan lalle babban bango ne ya faɗi a wannan ɓangare ƙwarai da gaske. To ina mika ta'aziyya, muna ainihin wato roƙa masa Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya kankare masa zunubansa. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ainihin wato kyakkyawan cikawa, kada ya tine mu bayan wannan rasuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa waɗanda suka biyo bayansa riƙe wannan amana da ainihin wato malam ya bar musu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Abin da ya kamata 'yan uwa mu tattauna, abin da nake gani a gefe na kuma ga babban shehin malamin namu a Dr. Nur Musa Harun, wanda kusan shi ya kamata a ce, to ban san wa ya kamata a ce, ni ne ƙarami, to dama ƙarami ya kamata ya fara gabatarwa, babba kuma sai ya zo ya lillike abin da aka yi na kure. Amma banda haka ba zan gabaci Malam Nura akan wannan in fara magana gabanin shi ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, abin da nake so mu hanga a wannan zama namu, wato wasu darussa ne wanda za mu waiwayi wata shakhsiyar da a duk duniya ba a ga wani mahaluki da Allah ya masa kintsi da tanadi, ya shirya shi tsaf, ya kintsa shi tsaf, ya yi masa tanadin kwakwaf sama da wannan shakhsiyar ba. Wannan bawan Allah, bawan Allah ne da Allah Maɗaukakin sarki ya so ya gan shi mafi falala daga cikin manzanni da annabawa. Bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Allah ya so shi kuma ya sanya dukkanin duniya dole ne su ƙaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda ba zai ji yana so da ƙaunar Annabi ba, lalle akwai matsala a cikin imaninsa. Dole ne mu so shi, dole ne mu masa biyayya. So na ɗabi'a dole mu ji muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan so da yake bayuwa zuwa ga yi masa da'a. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lalle kam in muna son sa da gasken gaske to za mu masa da'a. Ba za mu so shi da gasken gaske ba har sai mun karanta ababen da aka rubuta dangane da abin da ya shafi rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. To abubuwan da suka shafi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da tarin yawa. Sai na ɗauki wani ɓangare ɗaya kaɗai, ɓangaren abin da ya shafi ghazawat, Ma'ana wasu yaƙoƙi wanda insha Allahu zan lissafo mana jumlatan a dunkule, wasu yaƙoƙi guda 10 wanda za mu fitar da wasu durus al-mustafada da za mu amfana hasba ma zakarahu al-imam ad-doktor ainihin wato as-sibai a cikin littafinsa asiratun nabawiyya durusun wa ibar, abin da ya iya zuwan mun kai da izinin Allah. Amma gabanin nan, wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da za mu himmatu mu san sirarsa, mu san yadda za mu bi shi, mu san yaƙoƙin da ya yi da kuma yadda za mu amfana da waɗannan yaƙoƙin, da irin yadda waɗanda suke tare da shi, sahabbansa kenan, almajiransa na farko, yadda suka ɗabi'antu da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kai musuluncin nan inda ba a yi tsammanin zai kai ba, da yadda wasu bayan Allah a yau suka kamanta wani ɓangare irin na almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka ga sun buga misali a duniyar yau, har a yau kuma an kasa kai su ga ƙasa. Da wannan shine zai zamo tiken bayani na da izinin Allah, ma'ana abin da ke faruwa a wannan yanki na Gaza a yau kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan shine sunansa Muhammad, wanda Alƙur'ani ya bayar a matsayin jumla khabariya. Duk lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ambaci Annabi da Muhammad, to wannan sallallahu labari ake bayarwa. Muhammadun Rasulullah, wa ma Muhammadun, ma kana Muhammadan aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Da kuma inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin. Dukkan waɗannan labari ake bayarwa, ba wai ana so a kira shi da a yi masa umarni ba. In kiransa ake so a yi, sai dai ka ji ana ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal rasul, ya ayyuhan nabi, suna mafi daɗin ji. Ina fatan fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya bashi wannan suna. Wa damma ilahu isman nabiyyi ila ismihi, wa damma ilahu isman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fadl arshi mahmud wa hadha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadl arsh, ma'abocin al'arshi shine Allah, shine Mahmudu abin yabo. Wa hadha, shi kuma wannan Annabi Muhammadu, sha yabo, sha lele, sha dukkanin wata kalma ta kambamawa da tausasawa da soyayya zuwa ga Allah, soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riƙe shi a matsayin masoyi, ya riƙe shi a matsayin khalil. Akwai mahabba, akwai hulla. Duk wannan ina so ne mana matashiya a takaicen takaicewa don mu san girman wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai mahabba, akwai hulla. Akwai bambanci tsakanin mahabba da hulla, duk da wasu malaman suna ganin duk ɗaya ne. A'a, akwai bambanci. Ita mahabba kakan iya so ka so wani, ka so mutum biyu, ka so mutum uku ko sama da haka. Amma ita hulla ba ka iya nuna wa kowa sai mutum ɗaya wanda ka so shi kaɗai ake zaɓa a wannan lokaci ɗin. Shi yasa muka ga Annabi Ibrahim a lokacinsa shi kaɗai Allah ya riƙe shi a matsayin wattakhadallahu Ibrahima khalilan. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai Allah ya riƙa a matsayin badaɗayi, haka ake fassara ta da Hausa. Ma'ana badaɗayantaka ya fi ƙarfi akan abin da ya shafi ainihin wato wannan soyayya. Wataƙila za ka iya son Muhammad, za ka iya son Zaidu, za ka iya son Amru, za ka iya son Hindu, za ka iya son matarka, ƙanwarka. Wannan soyayya ce wataƙila ta ɗabi'a ko soyayya ta wani abu makamancin haka. Amma ita hulla, badaɗantaka, takan taƙaitu ne ga mutum ɗaya tal ake nunawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadtu Aba Bakrin khalilan. Da a ce zan iya riƙar wani a matsayin badaɗantaka, da na riƙe Abubakar ya zamo min badaɗaye. Amma Annabi ya riga da ya riƙe Allah a matsayin wannan, ya nuna masa badaɗantaka, kuma shi ma Allah ya riƙe shi. In ku aka riƙi ɗaya, to ba a haɗa shi da biyu. To Allah Annabi kaɗai ya zaɓa ya nuna masa wannan soyayya. Ina fatan fahimta. Don haka ‘yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne mu san shi, mu san sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Ba za mu san yadda za mu Annabi ya zama mana ƙudwa hasana, ma'ana abun koyi ba, lalle sai mun koma littattafa da aka wallafa dangane da sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Littattafan suna nan da yawa, bayaninsa yana nan da yawa, tun daga kan abin da ya shafi al'ahdul makki da kuma al'ahdul madani. To abin da ni nake so na ɓangarantu zuwa gare shi, ina so mu hangi wasu yaƙoƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ainihin wato suka kutsa tare da sahabbansa, da wasu darussan da za mu ɗauka a jiya da yau, watakila idan mun bi hanyoyin mu samu tudun mun tsira a yau da izinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake al'ahdul makki, mun faɗa cewa shine ɗan gata shalele. Allah Maɗaukakin sarki ya fi sansa akan kowa, babu wata mahaifiya da ta haihuwa irin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi, sanannen al'amari ne, e zuwa ga al'umma gabaki ɗaya, ba wai e zuwa mutanen Larabawa ba. Lokacin da aka aiko shi, gabanin aikowarsa ba a taɓa samunsa da ƙarya ba, ba a taɓa samunsa da cin amana ba, ba a taɓa samunsa da wasu wato khawarim na muru'a ba, ababen da suke ruguza wani mutuntaka da mutunci, da ɗai ba a taɓa samun Annabi da wannan ba. Sun san mai amana ne, sun san mai gaskiya ne, duk abin da ya kamata a faɗi na siffa ta mutuntaka, Annabi za ka same shi gaba yake da wannan al'amura ɗin. Ina fatan fahimta. To don haka lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba komai ya sa suka ƙi shi ba, saboda ya zo da abin da za a bari suka gada iyaye da kakanni, kuma su ba su so haka ba. Yahudu hasaduhu, Yahudawa suka yi masa hassada. Mutanen Makka su kuma saboda wannan jahiliyyar ta suka ga cewa ba za su bar wannan jahiliya su ba abin da yake na addinin Musulunci ba. Ina fatan fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fama da mutanen Makka kusan sai da aka ɗauki ainihin wato shekaru ainihin wato 13 ana ta fama a cikin al'ahadul makki, ana ta ƙoƙarin tabbatar da abin da ya shafi janibi na aƙida. Ba maganar yaƙi, ba maganar ku ainihin wato kurama abin da suka yi muku. A mataki na gabanin ai hijira, tasliya ake, haƙurtarwa ake, fa'afu wasfahu, ku yi haƙuri, ku kau da kai, hatta ya ti Allahu bi amrihi, har sai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya zo da ainihin wato al'amarinsa. Ko dai ku ɗauki makami ko kuma ku yi rama ramuwar da aka umarce ku. Ina fata mun fahimta. To bayan da cin kashi ya kai cin kashi, aka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Gabanin nan kun san an yi hijira daga ainihin wato Makka zuwa ainihin wato Habasha. Abin da ya faru ya faru, mutanen Makka suka tura waɗannan wufud zuwa ga Najashi akan a dawo da su, su Amr ibn al-As gabanin ya musulunta, amma Ja'far ya buge su da hujja. Wannan sanannen al'amari ne, ina fatan fahimta. Ita ma bari mu je can mu samu waƙafa guda ɗaya gabanin mu dawo. In za ku iya tunawa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wannan raunana domin su je garin Habasha, sai su ma Qurayshawa suka tura domin a je a dawo da su, suka tafi da cin hanci da dukiyoyi da kaza a bawa Najashi. Lokacin da aka zo gaban Najashi, sai suka ce waɗannan mutanen ga abin da ya biyo su, ya baro su daga gida kaza da kaza, suka yi masa ƙarya. Su kuma sai ya ce bari ya ji daga gare su, saboda shi sarki ne mai adalci. Don haka suka faɗi haƙiƙanin abin da yake menene musulunci, ba su ɓoye komai ba. Don haka idan ana buƙatar fayyace gaskiya, a gaban kowane ne ka fayyace shi, a gaban sarki ne, a gaban alƙali ne, a gaban ko menene ka faɗa komai taka ja maka ka biya. Ina fatan fahimta. Don haka Jafar ya tsaya ba tare da nuna tsoro ba, duk abin da Najashi ya tambaye shi sai da ya ainihin wato amsa. Daga ƙarshe da ya ga Najashi ya karkata zuwa ga Jafar, sai yake cewa suna zagin Nana Maryam, suna gaya mata munanan kalamai. Don haka sai Najashi ya tambayi Jafar, me kuke gaya wa ainihin wato Maryam? Malam matashi da Alkur'ani ba ka raba shi da dalili. Nan da nan ya karanto suratu Maryam. Lokacin da ya zo wakuli fakuli washrabi wa qarri aynan fa inna tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Qala inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, izuwa ƙarshe. Malam, sai ga hawaye yana fita daga kuncin Najashi saboda gazgata abin da Ja'far yake faɗa cikin Alkur'ani. Ina fatan fahimta. Da haka ya ce bai ƙara komai, bai rage komai cikin abin da yake na Attaura, na Injila ba. Yace ku je cikin garin Habasha, Ethiopia a yau kenan, wanda ya taɓa ku ya taɓa ni, wanda ya musguna muku ya musguna mini, ku je, ya ba su aman, ya ba su aminci. Don haka ya ce ko kuma ku ɗauke kayan tsiyanku na rashawa ku koma, ba zan sallamo su yadda kuke tunani ba. Wannan wani matsaya ce da nake so mu ɗauka akan cewa a matsayinka na mai ɗauke da gaskiya a gaban kowane ne, la takhafu fillahi lawmata la'im ya akhil karim. Kada ka ji tsoron dukkanin wani zargin mai zargi. Mai abun faɗa baya faɗa, in ka ga ya faɗa an zungure shi ne. In aka zungure shi to ba zai kuma ya zama maktuful ayadi ba, wai ya naɗa hannu yana baya sai abin da kai masa. Musulunci ba haka yake ba. Na'am, musulunci addini ne na lumana da zaman lafiya, amma lokacin da aka zunguro shi aka je aka ƙetare wasu ainihin wato khututun hamra, to nan fa za ka same shi wani shamikh ne a gabanka, wani bijimin dutse ne wanda ba za ka iya burma shi da dukkanin wani harsashi ba. To haka musulunci yake da izza. Musulunci da ɗai baya ɗaukan ƙasƙanci. Ina fatan fahimta. To mu ajiye wannan ɓangare. Bayan an yi hijira, kaga wannan jarumtaka ne na kalma da Jafar ya tsaya gaban Najashi ya gaya masa. Lokacin da aka yi hijira ba a daɗe ba, ko kuma gabanin hijira, akwai wada'i, ma'ana kayayyaki na ajiya da yau da Qurayshawa suke bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam har lokacin da aka aiko shi da annabta. Ba su yadda su imani da shi ba, amma suka ɗauki menene amanoninsu sun bashi, saboda sun san ba zai ci musu dukiya ba. Har lokacin daren da za a yi hijira, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya Ali ibn Abi Talib a ainihin wato firashihi, a makwancinsa, ya ce ga waɗannan wada'i na waɗanda da wane da wane, idan ya waye gari ya mayar musu da waɗannan amanoninsu. Da Allah ku duba gaskiya da amana da riƙon amana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana neman rayuwarsu ne fa, ana neman an fitar da raunana da kaza, amma ya ce ga amanoninsu nan a mayar musu idan an waye gari. Ina fatan fahimta. Bayan an yi hijira daga garin Makka zuwa Yathriba a wannan lokacin, a lokacin Madina kusan ka ce akwai ɓangarorin mutane guda biyu. Akwai waɗanda suke Ausu da Khazraj, wanda ba a ga maciji, kullum cikin yaƙi da gaba ake. Akwai kuma waɗanda ɓangare na biyu, waɗanda su ne Yahudawa da suka haɗa da Banu Nadir, Banu Qainuqa da Banu Quraiza. To waɗannan musamman Yahudawa sun yi dafifi ne zuwa wannan yankin, tsammanin annabin ƙarshen zamani za a aiko shi a cikinsu. Ina fatan fahimta. Ina mana wannan matashiya ne saboda mu san wani irin wato challenges Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta bayan Makka zuwa Madina, waɗanda waɗannan su ne abubuwan da suka motsa bayani na yaƙi. Wato lokacin da aka je Madina ba wai gari ba ne wanda ya zamo babu waɗanda suke ƙoƙarin kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam adawa ko makamancin haka. A'a, akwai waɗanda suna buƙatar shugabanci, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda shi yana dakon jiran shugabanci daga mutanensa. Amma da Annabi ya zo, wa zai zamo shugaba gaban shugaba Annabi Muhammadu? Akwai shi ko babu? Babu shi. To kaga shi kuma munafuncinsa ta inda ya motsa masa kenan. Su kuma wa'ancan Yahudawa ta inda abin ya motsa musu, hassadar da ta zamo ba nasu ba ne, ba annabi daga cikinsu yake ba, amma dan cewa su gane annabi ne, sun san annabi ne. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Kai su fa Yahudawa an siffanta musu annabi har a cikin Attaura. An gane da kyau. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaituka almutawakkil. Daga cikin sunayen annabi cikin Attaura akwai almutawakkil. Lasta bi fadhin wala ghalid wala sakhabin fil aswaqi. Haka Allah yake ta siffanta shi, yana afuwa, yana kauda kai. Allah madaukakin sarki ba zai karɓi rayuwar annabi ba Hatta yuqima bihi al-millata al-awja bi an yaqulu la ilaha illa Allah. Sai ya miƙar da annabi hanya karkatacciya ta dawo miƙaƙƙiya da silar da'awar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan kana son miƙewar da'awa ta miƙe bayan annabi, to fa ku yi Sham. Ina fata mun fahimta. An gane Sham? Siriya kenan. Da dukkanin wasu nusus da suka zo suna nuni akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuni akan cewa alaikum bisham, idan ba za ka iya ba to mutum ya koma ainihin wato falyalhaq bi yamanihi, kamar yadda wasu ruwayan suke nunawa. Ma'ana in ba za ka tunkari wannan runduna wacce take ƙoƙarin tabbatar da gaskiya a wannan yanki ba, to ka koma ka zauna ka kwanta ka ci gaba da sha daga cikin ruwa mai yaudara. An gane? Wal yusqa min ghudurihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a shayar da mutane daga gudur, jam'i ne na gadir, gadir kuma al ikhad, irin ruwa mai gudana haka, amma wani lokacin zai gudana zai ɗauke. To sai aka siffanta da wanda yake tsoron ya je ya fafata a wannan yankin, in ya koma gida kamar yana tsammanin zai samu jin daɗi da a shayar da shi da kaza, kamar wannan gadir ne, zai iya zuwa zai iya tafiya. Kai ma amincin kawai idan baka tallafa waɗannan bayan Allah ba, za a iya baka ɗin, za a iya hana ka. Kuma in ka abin nan wato yanayin a hana kaɗin ma shi ya fi ƙarfi, musamman a yau, kamar yadda za mu tike mai dajiya akan haka insha Allah. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan yanayi bayan an yi hijira. To duk ba su samu abin da suke so ba, to me ya kamata su yi? Nasabuhu al'ada, sai suka sanya masa adawa, babu abin da za su face su ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ba fa shi da laifi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba makaryaci ba ne, wallahi ba maci amana ba ne, wallahi babu abin da ya musu banda kawai ya ce abu addinin Allah, abu daidai, abu gaskiya, abu adalci. To menene laifinsa sallallahu alaihi wasallam? Ba a daɗe ba sai wani ainihin wato a shekara ta biyu sai yaƙin Badar al-Kubra ya zo. Bari na hakaito mana wasu yaƙoƙin da nake so mu haɗe su gaba ɗaya, mu fitar da abin da za mu fita da su gabaki ɗaya. A shekara ta biyu bayan wannan hijira da aka yi, sai ga yaƙin Badar babba da aka gudanar. A shekara ta uku, kaga ba su gama samun wai sun miƙe kafa ba, ba daɗi ba ne ya kasu garin Madina. A shekara ta uku sai ga yaƙin Uhudu nan. A shekara ta huɗu ba su huta ba, sai ga fafatawa ta Banu Nadir a ƙarshen shekara ta huɗu. A cikin shekara ta biyar sai ga Gazwatul Ahzab, Gazwat Khandaq kenan ko. A cikin ta ɗin da ga kuma ainihin wato Banu Quraiza. Ba a gama wannan yaƙi ba, a daɗe da gama Ahzabu ba, mala'iku suka ce suka zo suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya ce su ba su sauke ainihin wato wannan kayayyaki na yaƙi ba. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraiza, kamar yadda za mu je. Wannan shekara ta biyar kenan. A shekara ta shida, kada mu manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mafarki, ga sunan sun je suna yin umra, ga yanayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, dan haka Annabi ya tashi a matsayin za a je a gabatar da umra a wannan lokaci din. Lokacin da aka je, abin da ya faru ya faru, har aka yi wannan sulhul Hudaybiya da za mu zo mu ishara a kansa. A shekara ta bakwai aka gabatar da abin da ya shafi ainihin wato Ghazwat Khaybar. A shekara ta bakwai aka gabatar da shi. A shekara ta takwas aka gabatar da yaƙoƙi kamar haka. A lokacin ne aka yi Mu'ta, masu kwamandodi kusan guda uku dukkaninsu sai da aka kashe su. A lokacin ne ainihin wato Khalid ibn Walid ya sabu tuta ba tare da baya daga cikin wanda Annabi ya nassanta in an kashe wane wane ya ɗau tuta. Amma a lokacin da kusan aka kai al'ummar musulmi kar, a lokacin shi kuma Khalid ibn Walid ya sabu tutar addinin musulunci, ya dinga wayo da dabarbaro da yaƙi da Allah ya bashi har sai da ya tseratar da wannan runduna. A lokacin ne Annabi ya bashi title na Saifullah. Ina fatan fahimta. A dai shekara ta takwas ɗin aka gabatar da wannan Fathu Makka, duba da yanayin yadda aka samu karya alkawari daga ainihin wato mutanen Makka. A shekara ta tara, ba za mu manta da Hunain ba, wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum.
A dai shekara ta tara ƙarshe ƙarshenta, wasu na ganin sun haɗa ta da ta 10, yaƙin Tabuka. To bari mu taƙaita a wa'annan. Idan ka koma cikin Asiratun Nabawiyya na Imamu wane ne na faɗa ɗazu, Mustapha Sibai, yadda na karanto su aka haka za ka ga waɗannan yaƙoƙin ya zaɓe su, ya fitar da durus masu matuƙar ƙima ƙwarai da gaske. Kawai ni abin da zan faɗa, zan ɗauki ɗaiɗaikun yaƙoƙi ne mu haɗa su da abubuwan da muke fama da su a yau. Mu ɗan koma da baya, a shekara ta biyu ba su daɗe da yin hijira ba, ba su da ƙarfi, ba su da dabara sai ta Allah Maɗaukakin sarki. Aka faru aka ainihin wato samar da wannan yaƙi na Uhud, a yaƙi na Badar. Sanin mu ne yaƙin Badar an yi shi ne ba tare da sanya lokaci ba. Walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'ad walakin Allah sallam. Mun san menene ya faru lokacin da iru Quraysh suka zo wucewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a gano yanayinsa. Ma'ana daga ƙarshe dai ba a samu ainihin wato tara wannan ayari na Abu Sufyan ba, ya sulale ya tafi ya koma garin Makka. Su kuma suka yi shiri domin a zo su kwaci wannan ayari nasu. Su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fito domin a taru wannan kaya, dukiyarsu ne na asali. Mu ɗauki wani abu guda ɗaya a nan. Musulunci da kake gani ba ko shi ne fara tsokalo wannan yaƙi a falsafarsa ba. Wai wane ne ya fara tsokanar musulmi? Albadi Adlam. Wanda ya fara shine ai mafi zalunci, wanda ya kori mutane daga gidaddajinsu, ya raba su da matansu, aka ha'ince su, aka kaza, aka kaza, shine mafi zalunci. Da akwai iko tun a lokacin za a kwata da ƙarfi, amma babu iko, sai aka jira ga dukiyarmu ta zo, sai mai sakatoto muna gani ta wuce. A wannan gidadanci ne, ina fatan fahimta. To lokacin da suka ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fito domin za a tara wannan irin Quraish, su kuma suka yi gangami na rundunonin da sun kai kusan 1000, wasu suka ce 950 ko kusan haka. Su kuma musulmi a lokacin dududu su abin nan ne ba su fi 310 ba, 300 ko da 13 ko 14 ko 15, bisa saɓani na malamai da suka tattauna. An gane da kyau. Lokacin da aka fito ba a san za a yi gwabza wannan yaƙi na Badar al-Kubra ba, amma abin da ya faru ya faru. Lokacin da aka zo Allah ya kawo madadi na mala'iku, ittastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin ko murdafin. Allah ya alkawarin zai taimaka musu da madadi na ainihin wato mala'iku 1000. Malam, idan kana jin za a taimaka maka da mala'ika 1000, dan Allah wace duniya ce ba za ka tafi domin ka yaƙe ta ba? Wallahi ni dai ina jin mala'ika ɗaya ma duniya ta yi kaɗan wallahi. Ko kai ya kake ji? Mala'ika fa, uli ajni hatin madna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Wasu fuka-fukansa sun kai 600 irin Jibril da makamancin haka. To wannan madadi da Allah ya ce zai bayar bai taƙaita ga yaƙin Badar kaɗai ba, musamman a waccan ayar da za mu zo cikin yaƙin Uhudu a shekara ta 3. Ma'ana dai abin da ya faru ya faru a wannan yaƙin Badar, wato aka kashe mutane 70 cikin kafirai, aka kama mutum 70 daga cikinsu. An gane da kyau. Kaga dai musulmai suka dawo da nasara da jin daɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe su. Me yake nuna mana a nan? Kan min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Babban abin da za mu ɗauka a yaƙin Uhud kafin a yaƙin Badar gabanin mu muskuta gaba, wato imani da yadda da sallamawa da miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki akan cewa Allah shine mai yi, yawa da ƙaranci ba shine alaman nasara ba. Alaman nasara ana determining ne da yaya ƙarfin imaninka yake da Allah. Wallahi idan kana da ƙarfin imani, ka san Allah zai taimake ka. Kai musulmi baka da faɗuwa a yaƙi, kana jiran ɗayan biyu ne, dukkaninsu hasana ne, ko dai a kashe ka kai shahada, ko kuma ka kashe ya tafi wuta ka ci ganima ga nasara. Ina fatan fahimta. To wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Kuma shahidi da aka kashe shi a maidanil ma'araka, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake nuna cewa yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, ma'ana falala ce babba, suna farin ciki suna jin daɗi da ni'ima daga Allah Maɗaukakin sarki. Wato shi fa shahidi malam, wataƙila kai za ka ga an harbe shi da harsashi, ko an soka masa, ko an yi an masa wani kisa da kaza.
Idan har yana jin zafin mutuwa, bai fi idan ɗayan ku ainihin wato tururuwa ta cije shi ba. Ya kake jin wannan zafin cizon? To in kana tsoron mutuwa, ga abin da suke ji nan, shahidai kenan, banda abin da za su je su gani na Allah a gaban Allah Maɗaukakin sarki. To don haka kada mutum ya ruɗu da yawa. Yawa da ƙaranci ba shine alamar nasara ba. Imani da tabbatuwa da athiqatu billahi subhanahu wa ta'ala, wannan shi yake tabbatar da ainihin wato samun nasara. Wannan yaƙin Badar kenan. Sannan abu na biyu, kafuwa akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarni, duk abin da ya ce su yi shi suka yi. Wannan shi yasa suka tsaya tsayin daka, ba su juya baya ba. Wa ma da'ufu wa masakanu. Akwai darussa da dama, amma mu takaita akan waɗannan. A shekara ta uku sai kafirai suka haɗa gangami domin su zo su ramako, su rama abin da aka yi musu a yaƙin Badar. Suka fito su kusan 3,000, su kuma musulmi a lokacin dududu su 1,000 ba. Kaga dai a yaƙoƙin biyu dukkaninsu sun me sun ninninka su. An gane da kyau. Lokacin da aka fito wannan yaƙin Badar, to a nan nake so mu ɗauki wasu abin lura. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'arsa yakan shawarci sahabbansa, musamman cikin abin da wahayi bai zo ba. Su ma idan suka ji abin da babu wahayi, Annabi ya shawarce sukan ba shi wahayi. Irin su Al-Hubab ibn al-Munzir, Annabi yakan sauka zuwa ra'ayinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ra'ayin ɗaiɗaikun sahabbai, daga ciki har ainihin wato Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul an dai san wane ne aiko, ra'sul munafiqin. Yake cewa shi yana ganin ai zama a ainihin wato garin Madina, kada a fita, idan suka shigo mai musu rotse da yara da maza, mu yi kaza, mu abin nan, kada mu je ko ina. Shi ya ba da shawarar ne saboda tsoro, saboda ba sa son a fita yaƙi ɗin. An gane da kyau. A tashin fari Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ɗan karkata zuwa ga wannan ra'ayin cewa a zauna kada a fita. Amma su sahabbai sai suke ganin a'a, in dai ba wahayi ba ne, ya Rasulullahi, muna ganin mu fita mu fuskanci waɗannan abokan gaba, saboda zaman mu zai nuna musu tsoro, kuma duk lokacin da tsoro ya bayyana ga abokin fafatawa, ya ci galabarka. Tsoro alama ce ta rauni, tsoro alama ce ta ba za ka taɓa zama wani ba. Bari na faɗi fa'idan nan gabanin na wuce, watakila zan manta. Duk mai tsoro ba zai taɓa zama wani a cikin rayuwarsa ba. Wani ko dai ya zama success person, ma'ana ya zama arrajulun najihu. In dai kana da tsoro, to ba za ka taɓa zama irin wannan ba. Sai kun yi hannun riga da tsoro, to a lokacin ne nasara ta Allah take zuwa gare ka. An gane da kyau. To don haka suka ba da wannan shawara. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sun toge, sai ya shiga gida, falabisa la'matahu, ya sanya wannan yayi zubin kayan yaƙi. Lokacin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, malam ya sa hula, ya sha kwalkwali, ya zuba sulke, ya fito, kai da ganinsa kaga barde sadauki jarumin maza. Sai suka yi da na sanin kamar sun tirsasawa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan a fito. Sai suke cewa ya Rasulullah, mun sauka daga ra'ayinmu, a koma, mu koma ya fuskance su, ba za mu tirsasa maka ba. Annabi ya ce ina, ai bai dace ga Annabi ba ya zuba kayan yaƙi kuma a ce ya fitar ya cire, ai ba zai yi ba, hatta ya qadi Allahu bainahu wa baina aduwi, har sai an fafata, Allah ya hukunci tsakaninsa da waɗanda suke makiyansa. Na haka mu je a fafata. Lokacin da aka fita yaƙin Uhudu ko filin Uhud, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi mutane 50, sai ya ce ku hau wancan dutsen, la tabrahu amakinakum, da wasu lafuzza makamancin waɗannan, kada ku bar wannan position naku, ko mun ci galaba ko kun ga tsuntsaye suna shawagi a kanmu, kada ku sauko, ku dai ku tsaya. Wannan saboda Annabi ya san salo da dabaru na yaƙi, saboda ya san inda ya ɗora su wuri ne. An gane da kyau. To lokacin da Khalid ibn Walid, lokacin bai musulunta ba, shi kuma shine ainihin wato jagora a wancan runduna ɗin, ya hangi wannan rundunoni, sai shi kuma ya ja tunga, bai shiga cikin yaƙin kai tsaye ba. Kun ji Annabi ya ce kada me su bar wannan guri. To lokacin da aka fara, ana farawa, ittahussunahum bi idnihi kenan, hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum Ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Ma'ana Allah madaukakin sarki yake cewa id tus'iduna wala taluna ala ahadin war rasul yad'ukum, a'a, wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu id tahussuna. Ma'ana lalle haƙiƙa Allah ya gazgata muku alƙawarinsa, id tahussunahum bi idnihi, lokacin da kuke ta kashe su da yawa, tahussunahum, kuke ta kashe su da yawa a farkon fara a yaƙin Uhudu. Kuma haka al'amarin ya kasance, ana farawa ba a jima ba aka fara lallasawa kafirai aya a hannu, aka fara karkashe su da yawa. To amma sai suka juya da baya, kafiran kenan kamar sun gudu. Sai waɗannan ashabun rumat sai suka ce a to ganima ta zo, ku zo mu sauka. An gane? Ku zo mu je mu sauka mu ɗebi ganima. Wasu suka ba da hanzarin abin da zai sa mu sauka, watakila Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin gabanin araba ganima, ma'ana suka yi ta ƙoƙarin ta'wili, suka ce mu je kada a raba ganima, Annabi ya ba da ita kamar yadda aka yi a yaƙin Badar, a ce wanda yake halasta shi za a ba, wanda baya nan kuma ya haƙuri, don haka mu dai ba mu je mu ɗebi rabonmu. Wasu suka ce a'a, Annabi ya ce kada mu sauka. Ku duba a nan, ba dukkaninsu ba ne, sai wasu suka sauko. Saukowarsu ke da wahala, fara saukowarsu ke da wahala. Jazakumullahu khairan. Shi kuma Khalid ibn al-Walid shi ya san waye Annabi, gaba da gabanta ne, ya san Annabi ya fi shi jarumta, wane ma zai haɗa kansu ɗaya. To ya gane me dabara Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sanya su a wannan position nasu. To yana gani sun sako, sai ya fuskanci an karya lagon waccan runduna ɗin. An gane da kyau? Don haka musulunci yana da tsarinsa tun a asali. Asali tsari asali ne a cikin addinin musulunci. Idan muka zama al'umma karabiti, al'umma muna zama ashwa'iyyan haka, babu wani tsari, to wallahi za a yi mana cin ainihin wato cin kaca, babu rahama a ciki. Amma idan aka san al'umma ce mai tsari, tana bin shugaba, tana bin tsari, tana kaza, to da wahala iya cin galaba a kanta. Suna karya wannan umarni. Shi kuma Khalid ibn al-Walid sai ya zagaya da mutanensa kamar sun gudu, ashe zagayowa yayi. Yana zagayowa sai abin da ya faru ya faru, aka dinga kashe musulmi, sai da aka kashe su kusan guda suka shahada mutum kusan 70. Me ya jawo? Umarni ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka karya. Annabi ya ce kada ku sauko, wasu ba fa duka ba suka sauko. Ga abin da ya faru, mutum 70 cikin sahabbai sun fi mu imani, sun fi mu ƙaunar Annabi, sun fi mu son musulunci, sun fi mu, sun fi mu, sun fi mu kaza. Ka duba abin da ya faru da su na ibtila'i. Ɗauki calculator, tun daga lokacin da ka balaga kai wayo, umarni nawa kai a karan kanka ka saba na Annabi? An gane da kyau? Umarni nawa al'ummanmu yau ta saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shin sahabbai kadai za a iya jarabta da sabawarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a mu ma wannan khitabin ya shafe mu? Ya shafe mu. Matukar za mu saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba mu da zamanin kariya daga Allah Maɗaukakin sarki. Zamanin kariya da a ba mu kulawa yakan tabbatu ne ta ɓangare guda biyu. Ta ɓangaren wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Matukar Annabi yana ciki, ma'ana ana bin sa sau da kafa kenan. Sannan matuƙar ana istighfari, to muna da zamanin Allah ba zai halakar da mu ba, zai kama mu da laifi da kaza da kaza ba. Amma matuƙar za a wofantar da Annabi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba mu da zamanin wannan abin da ya shafi kariya daga Allah. Yanzu bari na tambaye mu, yau da abin da ke faruwa a Gaza a Filistin, na sha faɗi, ƙadiyya ce wataniya ko kuma islamiyya? Abin da muka tike ƙadiyya ce islamiyya, kuma akwai umarni na Annabi na taimakekeniya da yin takatufi wajen taimakekeniya. Mafi ƙaranci ka himmatu ka ji me ke faruwa, ka iya musu addu'a. Amma baka san wannan ba ma? Shin ba saba wa Annabi ba ne? Shin kana jin wannan abu da kai kamar wofantar da su da duniya tai, Allah zai ba al'umma musulmi ta zauna lafiya? Ba zai bari ba. Musulmi dan uwan musulmi ne. Lokacin da kake garin Kano au garin Bauchi a nan, idan ka ji an taɓa wani A garin Kudus. Dole ne ka kaɗu ka kiɗime, ka sanya za ka kawo ɗauki. Ya musulunci ya ce ka bashi kariya, ka bashi agaji. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Misalin mumini da mumini kal jasadil wahid, idza ishtaka minhu udhun tada'a sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Idan ɗaya gabarsa ta ji tana ciwo, to gaba ɗaya jiki sai ya ɗau ɓari da zazzaɓi har ya kasa bacci saboda ɗumi da jikinsa. Ina fatan fahimta. Amma yau hakan al'umma musulmi take? Ba haka take ba. Sannan abu na biyu, umarni nawa muka saba na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan ƙaryar baka da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni na kasa fahimtar wannan falsafar. Wai za mutum ne zai ce yana son Annabi kuma ya fi kowa son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga yanayin ruwayoyi da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba tare da ya kama wani ba ya tafi kan annabin, amma ya ce a'a sai ya yi wani kamar transit a wani gari sannan wannan garin ya kai shi ga annabi, ga wani hanya ɗoɗar zuwa ga annabi. Hankali ya kasa gane me zai sa ka bar annabi ka kama wani nan da bai kai ina ma za ka yi muƙarana da annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan wani fa'anna tusrafun fa'anna tufakun, sai ka rasa taya ake kawar da hankalin mutane. Su sun ce sun fi kowa san annabi, sun fi kowa san kaza san kaza, amma sun fi kowa kuma saba ma annabin. Ga abin da ya fito daga bakin annabi mai tsarki sallallahu alaihi wasallam, sun ce a'a ba shi ba, sai wani wanda ya koyar wanda ba annabi ba. Kai da ka ce ka makalkalewa annabi, ka ce a'a sai wancan wanda shi ya makalkalewa wani mai timeman. An gane da kyau? To ya za kai ka ce wannan wai shi ya fi ka san annabi sallallahu alaihi wasallam? Kuma ya za addini da haka? Addini ana gane shi ne ta abin da annabi ya faɗi cikin hadisai ingantattu da an riga an yi bayanin su, an rubuta su. An gane da kyau? To don haka yan uwa, saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam yakan jawo fushi na Allah madaukakin sarki da kuma halin ko in kula Allah yayi ga al'umma. To wannan kaɗan kenan daga abin da ya faru daga cikin yaƙin Uhud. Kuma shi yasa Allah ya nassanta wannan abin da ya faru. Allah ya haka ne, awalamma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. A karan kanku wannan al'amari ya faru, da kun bi wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle da abun da ya faru bai faru ba. Ina fatan fahimta. To kuma duk da haka daga ƙarshe, dan a nuna maka sahabbai suna laifi saboda su ɗin ba masumai ba ne, ana nuna musu kuransu kuma nan da nan za su gyara. Lokacin da aka kakkashe su da yawa, mutum 70 suka yi shahada da izinin Allah. To sai su Abu Sufyan suka juya da baya suka koma. Bayan sun koma, su kuma ga musulmi suna jinya da kuma jin ainihin wato alhini da hiddar waɗanda aka kashe su. Sai Abu Sufyan yake gaya, me zai sa wai mu koma ma Makka? Me zai sa ba mu ƙarar da waɗannan ba? Wato la Muhammadan qataltum wala kawa'iba ardaftum. Ma'ana mu ba ku kashe Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam yadda suke faɗi, sannan kuma ba ku samu tsala-tsalan 'yan mata kun riƙo su a matsayin bayi ba. To me kuka kenan kun dawo? Sai suka ce bari mu koma mu je mu isti'salin su, mu ƙarar da su baki ɗaya. An gane da kyau? To a lokacin da suke wannan tunani ɗin, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da ainihin wato, na manta suna wanda ya haɗu da shi, sai yake gaya masa akan cewa su kuma akwai hilf, akwai alkawari da nusuhi da ainihin wato taimakekeniya tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa Ma'bad, ina ga Ma'badil, akwai taimakekeniya da Annabi sallallahu alaihi wasallam da su akan duk da ba su musulunta ba a lokacin. Sai Annabi ya ce idan ka haɗu da su, tunda su makiyaya ne, ka gaya musu cewa ka ga Annabi Ma'badul Khuzai, na'am, Ma'badul Khuzai daga kabilar Khuza'a, yake ce musu idan ka haɗu da su Abu Sufyan, tunda sun nufashi inda suke, ka ce musu ka ga al'ummar Annabi Muhammadu sun yi tunziri, sun taso, sun nufaci su Abu Sufyan, saboda waɗanda ba su fito jiya ba yau sun ce da su za a buga, sun fito a wata siffar da baka san adadinsu ba, ka kunzuma su, ka yi propaganda ta musulunci. An gane da kyau? A irin wannan propaganda tana da kyau. Ina 'yan ɗauke-ɗauke na sunna, ga irin damar da take amfani. Yau midiya da ita aka cuce mu a yankin Gaza, aka sanya propaganda da ƙarerai A kashe 'yan uwanmu kuma a nuna su suke da laifi, kuma a kai kotun can da take tasu kuma su yi hukunci bisa zalunci. Ya a'dalan nasu illa fi mu'amalati fi kal khisamu wa anta al khasmu wal hakamu. Ni abin da nake lakasa wannan qadiyar kenan, za su zalunci 'yan uwanmu da su kuma ake faɗan, kuma su ake kai wa alƙalanci, kuma su za su yi hukunci. Ga yaman ya za a yi adalci? To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya Ma'badul Khuzai ya yada wannan al'amari, kun san dama alharbu khuda'a, yaƙi dan zambo ne. Lokacin da ya je sai ya haɗu da su Abu Sufyan, su kuma suna shirin za su zo su yi istisalin su Annabi sallallahu alaihi wasallam su karar da su. An gane da kyau? To sai Abu Sufyan yake tambayar Ma'bad, ya ce ba ni labarin ya su Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa tab, ani ban taɓa ganin kunzumi da shiri da ta tunda nake ban taɓa ganin runduna irin wannan rundunar ba. Bataliya yi mana shiru da Allah. Ina fata mun fahimta, ma'ana irin ya katse shi ɗin nan. Ya ce ni ba abin da na tambaye ka ba kenan. Ma'ana ya tanadin su, ya shirin su, ya firgita shi, ya tsorata shi. To sai suka yi shawara, sai suka ce to abin da za ka yi, kai ma ka ce ka ga irin wannan shirin da muka yi, ka ga yaƙin da baka taɓa mayaƙan da baka taɓa ganin irin su ba, ka tsoratar da shi, ya ba su dukiya, ka koma ka gaya musu, mu dai kam za mu koma baya. Kun gane da kyau? Ya kaɗu ya tsorata, suka ce su za su koma garin Makka, amma a je a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma sun yi amfani da me kenan? Propaganda. Ashe akwai yanayin yada abin da za ka yi amfani da shi wajen yada addinin musulunci. Ina 'yan midiya, ya kamata mu dinga abin nan saƙafa kanmu, menene idan mun yi zai zama wani salihina, ma'ana zai amfane mu, zai amfani addinin musulunci. Menene idan mun yi zai taɓa shaksiya, a ainihin wato zai taɓa wata sha'ira daga cikin sha'air na musulunci. Duk abin da za ka yi, kai wakili ne na addinin musulunci. Ɗan jarida ne kai, wakili ne na musulunci. Alƙali ne kai, wakili ne na musulunci. Wanda yake lecturer ne, wanda yake i'lami, wanda yake kowane ɓangare da kake ɓangarantuwa gare shi, musulunci yana amfani da kai, kuma kai wakili ne a wannan ɓangare ɗin. Ina fatan fahimta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan, kaga suka sa suka yi tsoro. Amma a wannan lokacin akwai Nu'aym ibn Mas'ud gabanin ya musulunta, shi kuma sai ya zo yake tsoratar da su Annabi sallallahu alaihi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake gaya musu akan cewa wato shi ya samu damar zuwa ya gaya su Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle na ga fa Abu Sufyan yayi shiri, yayi tunzirin da sun fito domin su karar da ku gabaki ɗaya. To shi na ainihin wato Nu'aym ibn Mas'ud shine Qur'ani ya hakaito cikin surat Ali Imran, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ma'ana lokacin da kaga annasu annasu aka faɗi a nan guda biyu, to ɗalibai dole ne muna bambance. Kaga wannan jinas ne, aljinasu tam. Annasu ta farko ba ita bace da annasu ta biyu. Menene wa yawma taqumu sa'a yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Sa'a farko ba ita bace sa'a ta biyu. To ita ma annasu ta farko ba ita bace ta biyu. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nas, ay alladhina qala lahum Nu'aym ibn Mas'ud inna Aba Sufyana wa jama'atahu ko wa ashabahu qad jama'u lakum fakhshawhum. An gane da kyau? Jinas ne, ma'ana yake tsoratar da su akan gashi gashi kaza da kaza. To su kuma sun kaɗu sun tsorata, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya isar mana kuma madalla da wakili a matsayin shine Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani wanda zai firgita ka, zai tsoratar da kai, hasbuna maganin azzalimi, tura masa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk wani tsagiya, duk wani azzalimi yana tsoron wannan addu'ar. Wallahi dukkanin wanda ya ce Allah ya isar masa kuma madalla da wakili a matsayin shine Allah maɗaukakin sarkin, fallahu kafina, to Allah sai ya isar mana da izinin Allah. Don haka ‘yan uwa, wannan sahabbai ba su kaɗu ba. Kada mu manta a lokacin ne fa kuma aka zo ana yaɗa cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kashe Annabi, an kashe Annabi. Sahabbai suka kiɗime, suka ruɗe, da yawa suka zo suna guduwa, ko waiwaye ba sa yi. Idh tus'iduna wala talwuna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa athabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu ala ma fatakum, izuwa ƙarshe. Ma'ana sahabbai suka dinga guduwa, Suna gangarwa, suna saukowa, ko waiwaye ba sa yi, saboda tsammanin su an kashe Annabi, yadda ake yada wannan rumors din. An gane da kyau? Minti 2 to Allah ya ba da lada. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yada cewa an kashe Annabi, an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan nake so mu fitar da wata juz'iyya. Kun ga musulunci, kowa zai mutu amma zai bar addinin musulunci. Kowa zai iya mutuwa amma gaskiya ba za ta taɓa mutuwa ba. Kowane jagora zai iya mutuwa amma gaskiyar da'awar ba ta mutuwa har abada. Irin su Anas ibn Nadar, ammi baffa ga Anas ibn Malik, lokacin irin su ne suka samu wato kwantar da hankali da caja sauran al'umma akan cewa lokacin da ake cewa an kashe Annabi, an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa shin yanzu ba za ku mutu akan abin da Annabi ya mutu ba? Ku mutu akan abin da Annabi ya mutu, ku yaƙi akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi. Malam ya kabbara, ya shiga, ya fafata, ya kashe, daga ƙarshe shi ma ya samu shahada. Anas ibn Nadar radiyallahu ta'ala an. Min almu'minina rijal sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdilan. To a irin wannan lokacin sai Allah Maɗaukakin sarki, bayan hankali ya dawo, ƙura ta lafa, ɗaya daga cikin sahabbai ya ce shi ya fara ganin idan ko hasken idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cikin mighfar. An gane mighfar ko? Wannan hula ta abin nan, kwalkwalin yaƙi nasa. Ya ce na gane idan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ƙura, na gane Annabi bai mutu ba. Ya shelanta, ya ce Annabi bai mutu ba, Annabi bai mutu ba. Annabi ya ce yi a hankali. Ma'ana ƙarfi ya dawo, suka samu kwanciyar hankali. Gabanin nan a lokacin Abu Sufyana ya zo da ƙura ta lafa, gabanin su juya ɗin, yake gaya musu cewa shin a cikin mutanen da suka yi saura akwai Abubakar, akwai Ibnu Abi Quhafa? Annabi ya ce la tujibu, kada ku amsa masa. Ya ce akwai Umar Ibn al-Khattab? Annabi ya ce kada ku amsa. Ya ce gabanin nan sai da ya fara cewa akwai Annabi Muhammad, Annabi duk ba amsa ba. An gane da kyau? Umar bai iya mallakar kansa ba, sai da ya amsa masa, ya ce ƙarya kake ya maƙiyin Allah, lokacin bai musulunta ba. An gane da kyau? To lokacin da ya ce u'lu Hubal, u'lu Hubal, u'lu Hubal, ma'ana ɗaukaka ta tabbata ga Hubal, ko addinin Hubal, ko girma ya tabbata ga Hubal. Annabi ya ce ba za ku amsa masa ba. An taɓa me? Tauhidi red line ne, khattun ne ahmar, ba a taɓa shi. Annabi ya shiru duk yanayin yadda aka kasance. Don haka Annabi a lokacin ya ce ba za ku amsa masa ba. Suka ce me za mu amsa masa? Ya ce ku ce Allahu a'la wa ajallu, Allah shi ne mafi ɗaukaka, mafi girma. To dai abin da ya faru ya faru, yan uwa. Wannan yana nuna mana akan jajircewa da kafuwarsu akan sabati akan abin da suka yi alkawari. Idan yana nuna mana wani abu a yau, idan ka dubi mutanen nan, ni dai wallahi in ina karanta wannan sira ta yaƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yau, babu mutanen da nake ga suke kamanta wani ɓangare irin abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kwatankwacin da suka yi sama da bayan Allah na Harakatul Muqawamatul Islamiyya, Hamas. Wannan 'yan tirjiya da ambatansu ba a so a ji ambatansu, ban san me yasa ba. Na faɗi cewa qadiya ce islamiyya. In qadiya ce ko islamiyya, dan me yasa ba za ka ambace su da addu'a ba? Ka ambaci zaluncin da ake. Kana ga mutane suna tashi kamar tsuntsaye saboda bom na zalunci da Isra'ila suke harbowa. Wannan fa Isra'ilan da suka wahalar da Annabi Musa, la takunu kallazina azaw Musa, allazina azaw Musa ɗin nan fa su ne suka cutar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da mun samu lokaci za ku ji yadda ta faru a yaƙin a shekara ta 4, Banu Nadir, aka je Khaibar, dukkaninsu sai da suka karya alkawari. Awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariq, duk wani alkawari da agreement da aka yi, wallahi sai sun karya shi. Musamman wannan Zionist entity din, harakatul siyasa ta abin nan sahayina ɗin nan, sai sun karya. Dududu yaushe aka yi wannan ittifaq, aka yi wannan alkawari na agreement na tsagaita wuta a wannan yanki din? Amma ka duba yadda suke raunana ƙananan yara, suke dasa bama-bamai, suke zaluntar bayan Allah. Ba fa wai sojojin garin suke yaƙa ba, ma'ana sojojin muƙawama ɗin nan, a'a, suna harbawa ne a asibitoci, gidajen yara ƙananu da gajiyayyu da kaza, su nuna su ne wasu hero. A da Sai su nuna ai an zalunce su a da lokacin suke da media. Amma ka san komai abu yana da ni'ima da ni'ima. Daga cikin ni'imar social media da ta zo take bankaɗo duk asiran da suke nunawa a yau. Za ka ga waɗanda suke yaƙar su matasa ne, 'yan sha da 'yan shekaru 20 da kaza, amma wallahi matasan nan sun kafu, ba su juya baya ba, ba su raunana ba, ba su tsorata ba. Yau idan an kashe wannan jagora, wannan ne zai karɓi wannan tuta. Idan an kashe wannan ne zai kama. Idan an kashe wannan ne zai kama. Da ɗai wa ma da'ufu wa mastakanu. Yan uwa, ina muke a yau? Shin ba mu san jin labari irin wannan? Alal aƙalla mu taya su cikin alhini da addu'a, ko kuma mu san abin da ya kamata mu taya su? Maganar ma a ce ba za mu yi ba. Ni a fahimta ta, idan su sun toshe mana wannan yaƙi na ƙadasa ko domin dawo da wannan abin na Masjidil Aqsa a matsayin fardun ne kifa'i a kanmu a yau, misali law iftaradna jadalan, to wannan wajibcin ba zai sauka a kanmu na aini a ce ba za ka iya tunawa da su kai musu addu'a ka ji damuwa a tattare da kai ba, ka ji cewa su ɗin naka ba ne. Wannan wani imani ne kuma in an taɓa ka ce ahalin sunna kafi kowa san imani. Ina imani ana taɓa addinin musulunci, ana taɓa 'yan uwanka. Na zaci za mu kare har ayoyin gabaki ɗaya waɗannan ahdas ɗin, amma na san dama lokaci ba zai bamu ba. Amma dai na san malam insha Allah zai taɓa wani janibin. Abinda na faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin daidai, na kuskure Allah ya gafarta mana. Yan uwanmu da ake zaluntar su har yau a kullum kusan ƙarni guda, Allah ka nuna mana ƙarshen waɗannan azzalumai. Allah ka mana ƙarshen waɗannan azzalumai. Allah, yadda ka nuna mana nasarori da duk yaƙoƙin nan da muka ji, Allah ka nuna mana ranar farin ciki da nasara da za mu gani a wannan yanki na Gaza, ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma amin. A bari na bashi gurin.
Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alheri. Dr. Muhammad Sani Muhammad Faisal. Ina ga abubuwan da ya faɗa ba sa buƙatar wani ta'aliki tunda Malam Dr. Musa Harun zai ta'aliki a kansu. Insha Allah da kuma waje da zai saka.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan gari na Bauchi mai albarka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma ɗan uwa da alkhairi, Dr.